Salamu alaikum. Mutane 21 ne suka rasa rayukansu bayan wani mummunan harin kunar bakin wake a wajen kallon wasan ƙwallon ƙafa a birnin Damaturu a Najeriya. A Kenya, shugabanta Uhuru Kenyatta ya ɗora wa 'yan siyasa alhakin hare-hare har sau biyu, inda hakan ya jawo zaman ɗarar tsakanin ƙabilu. Jami'an tsaro a Najeriya sun kame 'yan arewacin ƙasar su kusan 400 da ake zaton 'yan Boko Haram ne a kudancin ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutane 337 ne suka rasa rayukansu sakamakon cutar zazzaɓin Ebola a ƙasar Guinea da Sierra Leone da kuma Liberia. A ƙarshe, sabuwar fasahar kiwon kifi a Afirka ta Kudu na amfani da kwantena wajen samarwa masu ƙananan ƙarfi abinci da kuɗaɗen kashewa. Assalamu alaikum.